وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau muna ranar Juma'a, daren Asabar, watan Ramadan yana da kwana 21, 1446 hijiriya, kuma yau muna 21 ga watan uku 2025 miladiya. A wannan majalisi namu na unguwar Rogo za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke yi a kowane dare a irin wannan lokaci, wanda muke cikin Suratu Ar-Ra'd, wanda muna aya ta jiya mun tsaya a aya ta 21, wacce take da alaƙa da aya ta 20, kuma yau shine majalisunmu na huɗu kenan ko a cikin surar. Kuma zai zama idan muka yi karatun yau, muka yi gobe 22, muka yi na ranar 23, muka yi na ranar 24, zai zama ranar Litinin kenan za mu tsaye da karatun dare insha Allah. Ɗazu na yi kuskuren lissafi, zai zama za mu yi majalisi 24 da daddare, za mu yi majalisi 25 da yamma, sai ya zama za mu rufe karatun dare a ranar Litinin. Karatun ran Litinin shine karatu na ƙarshe insha Allah. Ana mun waye gari Talata kuma karatun da za mu yi na yamma shi kuma zai zama shine na ƙarshe, tunda dama shine grand closing da ake yi insha Allah. Muna fatan dai Allah ya karɓi aikinmu, kuma Allah ya ba mu ikon fahimtar littafinsa a irin tsarin da yake so, kamar yadda manzansa ya isar, sahabbansa da magabata na gari suka fahimta. Kuma Allah ya tsare mu daga kuskure da kuma zamiya. Alarma, sai ka shiga cikin Alƙur'ani mai girma, kama dai faro daga afaman ya'lamu.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
To Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ma. Yanzu wanda ya san ya kwana da masaniyar cewa abin da aka saukan maka daga Ubangijinka shine gaskiya, wannan mutumin zai daidai da wanda ya makantar da kansa baya ganin haka? Ba za su taɓa yin daidai ba. Wanda ya yadda shi yana kan kyakkyawan tafarki, Wanda kuma bai yadda ba, ya makantar da kansa ga ayoyin na Ubangiji wanda Allah ya saukar da waɗanda Allah ya halitta, amma baya gani ya gane, wannan ya mai da kansa makaho. Inna ma yatadhakkaru ulul albab. Lallai waɗanda kawai in an yi wa'azi suke wa'azantuwa su ne masu hankali, irin hankalin da Allah yake sanya wa muminai wadda da shi ne suke yin abin da ya dace. To kamar ka yi tambaya su waye ulul albab din, sai Allah ya ce allazina yufuna bi ahdillah. To aka lissafa wa'in sifofi guda tara, jiya mun karanta su. Yufuna bi ahdillahi, cika alkawarin Allah, wala yanquduna al-mithaq, rashin kuma warware alkawari. Sai zama alwafa'u bil ahd shine na farko, sai adamu naqd al mithaq shine na biyu, sai na uku wallazina yasluna ma amara Allah bihi an yusal, masu sada zumunci. Sannan sai na huɗu wa yakhshawna rabbahum, shine jin tsoron Allah. Sai kuma na biyar shine wa yakhafuna su'al hisab, kuma suna jin tsoron mummunan sakamako wanda za a tsaye da su a musu ƙididdiga akan komai komai ƙanƙantarsa. To na shida shine wallazina sabaru, su ne waɗanda suka yi haƙuri. Abin da ake nufi da haƙuri shine ka taƙaita zuciyarka ta tsaya a iya abin da Allah ya yarda da shi. Domin asali as-sabru bi iskanil ba yana nufin alhabasu, shine tsara abu, arresting ko restriction, a tsara abu a hana shi motsi. Shi yasa ma idan aka samu dabba aka ɗaure ta, ana koyan harbi a kanta, ana koyawa mafarauta ko sojoji harbi a kanta, to idan ta mutu haramun ne a ci wannan dabbar. Balma manzala sama ya hana wannan abin da ake a jahiliya na ha'anil masbura, ana kiranta al masbura ai al mahbusa, saboda ana tsare ta a hana ta tafiya. Daga nan ne ma idan aka kama mutum aka tsare shi aka dinga yayyanka jikinsa har ya mutu, sai a ce qutila sabran, an kashe shi kashewa ta an tsare shi an hana shi motsi. Alqatlu as-sabr shine kisan a tsare mutum a hana shi motsawa har a kashe shi. To amma haƙuri yana nufin ka hana zuciyarka abin da take son yi lokacin da ta shiga damuwa. Yawancin an ce haƙuri abin da ya fi karkata zuwa gare shi kenan. To Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa da rahama, ya yi mana ta'arifin haƙuri akan shine mutum ya jure wajen yi wa Allah subhanahu wata'ala da'a, ko da zuciyarsa ba ta so, sai ya hana zuciyar tasa ta yi nisa ta tafi inda za ta tafi. Tana nuna kyamarta akan abin, yana danne ta, yana tsaida ita akan abin da ya dace da abin da shari'a ta yadda da shi. Haka zalika ya tsara zuciyarsa ya hana ta yin abin da take so lokacin da shari'a ta yi hani akan ayi abu. To wannan shine as-sabr. Sai kaga kenan zai zama akwai haƙuri akan yi wa Allah da'a, haƙuri akan barin saɓan Allah. Misali gashi kayi azumi, ga rana, ga zafin rana, ga ruwa mai sanyi, ga zuciya tana son ruwa mai sanyi, sai ka taƙaita ta ka hana ta sha, ka kayi haƙuri kenan. As-sabru an ma'siyatillah. Sannan kuma ga kana so ka yi bacci, amma ka san ƙiyamun laila Allah yana son ta, kuma wato wata alama ce ta mutane na gari, sai kawai ka yin baccin ka tashi. Gashi zuciyarka tana so, amma sai ka takura ta, sai ka yin baccin. To kaga shine ka yi haƙuri wajen yi wa Allah da'a. To sai haƙuri na uku kuma shine idan jarabawa ta faɗo maka, kada ka yi raki, kada ka nuna gazawarka. Amma ba wai an hana ka a wannan yanayin da ɗan adam zai shiga na ya ɓata rai, ko kuma ƙirjinsa ya masa ƙunci, ko idansa ya zubar da hawaye. Wannan akwai abin da ba za ka iya kau da kai a kansa ba. Ko manzo Allah sallama an yi masa mace-mace, rashe-rashe, kuma ya yi kuka. Ya yi haƙuri amma ya yi kuka. Ko lokacin da Usman ibn Maz'un ya rasu, manzo Allah sama ya yi ta kuka har sai da hawayensa ya dinka jika jikinsa sallallahu alaihi wasallam. Sanda Ibrahim ya rasu ɗansa, kafin ya rasu manzo Allah sama ya tafi da sauri da sahabbansa, manzo Allah ya ɗauke shi yana ta masa addu'a.
Amma dai haka aka zarara. Amma manzo Allah da kansa ya ce innal ayna la tadma wa innal qalba la yahzan. Lalle fa zuciya za ta yi bakin ciki, ido zai zubar da hawaye. Wala naqulu illa ma yurdi rabb. Amma duk abin da za mu faɗa ba za mu faɗi wani abu sai abin da zai yardar da Ubangiji. Wa inna li firaqika ya Ibrahimu la mahzunun. Haƙiƙa ya Ibrahimu, inna li firaqika, haƙiƙa mu dai saboda rabuwa da kai muna cikin baƙin ciki. Amma kaga duk da haka ba a faɗi wata kalma da za ta fusatar da Ubangiji ba, sai aka tsaya iya inda shari'a ta ce. Wannan shine haƙuri. To wallazina sabaru, waɗanda suka yi haƙuri. To shi haƙuri ana yin sa da manufofi daban-daban. Akwai haƙurin dole, ka haƙura ne saboda baka samu ba, to ba wannan haƙurin ake nufi ba. Akwai kuma juriya da za ka yi don ka nuna mutane cewa kai fa jarumi ne, to ba wannan ake nufi ba. A wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, waɗanda suka yi haƙuri dan neman yardar ubangijinsu. A nan idan muka lura da kyau, sabaru suka yi haƙuri, sai aka ce ibtigha'a wajhi rabbihim. Wannan ibtigha'a din maf'ulun ne li ajalihi, ay li ajali ibtigha'a, wal ibtigha'u kuma shine at-talab. Wajhur rabbi kuma fuskar Ubangiji subhanahu wata'ala. Ahlus sunna sun yadda Ubangiji yana da fuska, kamar yadda ya tabbatar wa da kansa a cikin Alqur'ani. Ayat suratul Rahman ta fito karara ta faɗa, kullu man alaiha fan.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
To bayan ahli sunna sun tabbatar da wannan a cikin kokon zuciyarsu, to sai kuma su dawo su kalli lafazin. In an ce ka nemi fuska, to shin ana iya neman fuska a haƙiƙanin zahiri? To sai suka ga cewa akwai abin da Larabawa suka saba da shi a magana. Wani lokacin sai su ƙera zance da wasu lafuzza, akwai ishara a cikin lafuzzan da suke so ka ɗauka ka gane, akwai kuma saƙon da zancen yake isarwa. Wannan da aka yi amfani da fuska akwai isbatul wajahi, wannan ba wanda zai kore shi. Sannan kuma saƙon da maganar take bayarwa shine, a idan Balarabe ya ce ya nemi fuskar wani, to abin da yake nufi shine ya nemi yardarsa. Tunda misali wanda kake wazance ya baka baya, ya nuna maka ƙeyarsa, alama ce ta cewa zancen nan naka ba a gabansa yake ba. Amma idan ka karkato da tunaninsa sai ya juyo ya kalle ka, to ya yadda da maganar ka kenan. To sai suka ce to an ce ibtigha a wajhi rabbihim, neman yardar ubangijinsu, tare da ji a zuciyarsu cewa ba wai tawilin fuska ne da yarda haɗe da kora fuska ba, akwai tabbatar da fuska wannan, domin Allah ya zaɓi fuska ɗin ya yi ta'abiri da ita anin zat a cikin suratul Rahman. Kullu man ala ya fan, duk wanda yake duniyar nan sai ya ƙare. Wa yabqa wajhu rabbika, abin da zai saura shine fuskar Ubangijinka. Abinda ake nufi Ubangijinka. To abin da sai aka zaɓi fuska a cikin zati domin aka zaɓi ta'abiri da sifa anin zat da a tabbatar maka da cewa dai zatin Ubangiji akwai fuska, sai dai ya take Allah ne kaɗai ya san yadda take. An fahimta ko? Wallazina sabaru, kuma masu hankali su ne waɗanda suka yi haƙuri ibtigha'a ay li ajali ibtigha'a wajhi rabbihim, maf'ulun ne li ajalihi, shi yasa ya zama mansub. Ibtigha'a wajhi rabbihim, to wannan shine haƙuri domin neman yardar Ubangiji. Shi haƙuri domin neman yardar Ubangiji yana janyo wa mutum ladan da za a yi ta an taya wa mutum ranar gobe alƙiyama ba tare da an yi lissafi ba. Kawai sai an kai shi matsayin da ya shallake, ba shi da wata damuwa, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Allah ya ce haƙiƙa masu juriya da haƙuri a duniya Ana cika musu ladan su ranar alkiyama. Ma'ana a ta zubawa, a ta zubawa har sai sun kai jallin da ba su buƙatar wani abu da zai ƙetarar da su kuma bi ghairi hisab, ba tare da za a ce wai ai iya haƙuri ɗaya biyu suka yi ba, za a yi ta ba su, a yi ta ba su, a yi ta ba su. Shi yasa azumi ya zama yana ɗaya daga cikin ibadun da Allah yake alfahari da su. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Ubangiji yana cewa as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi nawa ne. To al-Imam at-Talaqani ya kawo auju kamar yadda Ibn Hajar ya nakalto anhu a cikin Fathul Bari, fuskokin ma'anar ya aka yi za a ce azumi na Ubangiji ne, sallah kuma ta waye? Ita ma ta Ubangiji ce yayi duka abin. To amma me yasa Ubangiji ya ware azumi a cikin wannan hadisi kudusi din? To cikin abubuwan da malamai suka faɗa suka ce saboda shi yana kunshe da haƙurin da ya fi raguwar ibadun ne. Shi kuma haƙuri Allah yana ba shi sakamako na musamman, shi yasa sai Allah ya ware azumi ya ce masa nasa ne. Wasu kuma suka ce a saboda ragowar ayyukan suna nan suna yin aiki biyu ne, in ba su yi ɗaya ba za su yi maka ɗaya. Shine ranar alƙiyama za ka zo da lada, kuma tabbas za a zo da su da ladan a gaban Ubangiji, amma in ka taɓa wani ka cuci wani, to za a ɗau wannan aikin sai a ɗauke shi daga bonus sai a mayar da shi ya zama ladan wani wanda ka cuta ɗin. In kai sa'a ragowa ayyukan suna nan sai ka shiga aljannan da su, amma shi wancan dai ya tafi. Amma shi kuma azumi ko an ɗauke shi an bayar sai an samu wani abu a gurbinsa, saboda shi na Allah ne. Shi ne ma'ana li ba zai tafi ya zama a banza wani ya fa'idantu da shi ba bayan wanda ya yi shi. Da aka ce Ubangiji in ma ya ba ya an ɗau makwafinsa an ba wancan, to za a tarar da gurbinsa akwai duplicate. An gane? To daga cikin mumayyazat na azumi saboda akwai haƙuri a cikinsa. Haƙuri ba za ka ci abinci ba, haƙuri ba za ka tara da iyali ba, haƙuri ba za ka yi wa'yansu abubuwa waɗanda sun halatta a gare ka ba. Kuma shi haƙuri yana ɗaya daga cikin mumayyazat ɗinsa, daga cikin wa'yansu abubuwa da ya fice da su shine duk wanda kaga ya samu jagoranci, in dai jagorancin da Allah ya naɗa shi ne ya sa shi a cikin zukatan mutane, to a cikin requirement ɗin akwai haƙuri. Abubuwa biyu ne suke ba mutum shugabanci na haƙiƙa wanda Allah yake naɗa ka a cikin zukatan mutane, ko da baka shiga zaɓe ka ci ba, ko da baka gada an naɗa maka rawani ba, shine as-sabr wal yaqin. Shi yasa Sheikhul Islam yake yawan maimaita bi qadar as-sabr wal yaqin tunalu al-imamati bid-din fi din. In dai jagoranci ne a addinance, to ana samun sa ne da ilimi da kuma haƙuri. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina.
وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون.
Kaga a nan lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Wannan abubuwan guda biyu su suka sa aka sa su a'immatan. Ai shugabanni kala-kala ne. Akwai shugaban siyasa wanda mutane sun sallama masa ne ba dan suna son sa ba, la'alla ma ko da aka tashi yin zaɓe su jam'iyyar adawa suka yi, don haka dan dai an bi ka'idan majority carries the vote ne, ba yadda suka iya ya zama shugabansu, yana yi su ne masa adawa a cikin zuciyarsu ba sa jin daɗi. Akwai kuma shugabannin da jira ake yi su ce kaza duka a yadda, kuma ba su taɓa fitowa takara ba, ba su taɓa fitowa sun ɗau wata sima ta shugabanni ba, amma Allah ya naɗa su a cikin zukatan mutane. To za ka ga saboda nagartarsu da ilimin da suke da shi da kuma haƙuri da juriya, lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinu. To duk mai haƙuri kuma za ka gan shi yana da hankali. Shi yasa Bahaushe yake cewa mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa. Duk da dai zai wahala a dafa dutse a sha romansa, amma dai wai ƙarshe kenan kawai matuƙa wajen a nuna irin alherin da mai haƙuri yake abin. Akwai wani karin magana na Turawa wanda yake dacewa da wannan, su kuma suke cewa a kare da ya fi kowane kare a cikin karnuka haƙuri, to za ka ƙashin da ya fi kowanne maiko nasa ne. The patient dog eats the fattest bone ne ake cewa, ko wani abu kama da haka.
Haka ne ko? To za ga a kowace al'umma kuma in ka ɗauki yanayin maganarta da azancinta, za ka ga tana girmama haƙuri. To ana Allah yana gaya mana inna ma yatazakkaru ulul albab. A cikin ulul albab ɗin akwai alladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim. Kada ka zo sai ta ƙure, an ƙure, sai ka ce ka haƙura, ka ce to ba yadda za ka yi, ka haƙura. Sai ka yi ta irin tsokanar da Hausawa suke yi, wani yanki na Hausawa da wani yanki na wasu ƙabilu. Ya ce wai wani ne kuɗinsa yana ya shiga zai ja ruwa a rijiya, sai kawai kuɗinsa suka zirare suka fada. Ya yi tunani, ya tunani, ya rasa to ya zai fito da kuɗin. Ƙarshe dai ga wannan rijiya rijiya ce ta ƙare kuka, ya ce to sadak, ya basu sadaka. To kaga wannan haƙuri ne na ba yadda zai yi. Ba haka ake nufi ba. Yasa manzo Allah yake cewa innamas sabru ala al musibati inda sadamati ula. Haƙurin da ake samun lada a kansa shine haƙurin da ka yi shi lokacin da musibar ta same ka, kawai ka sallama wa Allah subhanahu wataala. Shi yasa idan Allah ya ɗauke wa mutum ‘ya'ya ya haƙura, to wannan haƙurin kawai ya isa ya zama sanadiyar da zai sa mutum ya shiga aljanna. Haka manzo Allah suma yake cewa wanda duk Allah ya jarraba da ‘ya'ya matan nan guda uku, ‘ya'ya mata, ka haifi ‘ya mace, ka ƙara haifar mace, ka ƙara haifar mace, su taron maka ‘ya'ya mata uku. Sai manzo Allah ce fasabara ala la'awaihinna, sai mutum ya jurewa matsalolin tarbiyyar 'ya'ya mata. Kun san in kana da 'ya'ya mata ba za ka taɓa samun nutsuwa da kwanciyar hankali ba sai ran da ka kai su ɗaki. To shi ma ba wai ka shanta ke ba ne, kullum dai da ka ganta ina fatan dai lafiya, ba dai matsala ko, saboda tsoron kar a je a cutar da ita ko kar ta je ita ta yi wauta da rashin abin da komai zai iya faruwa. To maza Allah ce za su zame masa sutura da hijabi ga biran shiga wata. Fasabara ala la'awaihinna, yayi haƙuri. Wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim. Kak kuma kai haƙuri dan ka nuna wa mutane cewa kai ka isa, ai kai wani ne. Wannan kuma ba ruwan Allah da shi. Shi yasa aka kawo togaciya anan, iftigha'a wajhi rabbihim wa aqamus salata. Kuma su masu hankalin nan da nutsuwa su ne wanda suka tsaye da sallah. Wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamus salah, suka kuma tsaye da sallah. Wannan shine na bakwai, tsaye da sallah. Abin da ake nufi da tsaye da sallah kuma shine yin ta akan lokacinta da kuma irin sifa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Ka yi ta da farillanta da sunnoninta. Wanda suke da'awar riko da Alƙur'ani kawai ba riko suke da Alƙur'ani ba, saboda sun saba wa Alƙur'ani ta fuskoki daban-daban. Kuma duka maganganun da ake faɗa na cewa wato idan sun isa da gaske suke suna riko da Alƙur'ani, duk wani aiki da suke wa Ubangiji subhanahu wata'ala su yi bayanin daidai inda aka faɗe shi a Ƙur'ani, za ka ga sai dai ko ka ga sakarci, ko ka ga hauka da shirme, ko ka ga tsantsan son zuciya. Kawai misali ka ce an ce to shikenan, ka lura da kyau daga cikinsu kala-kala ne, kamar yadda shehin malamin Profesa Muhammad Sani ya faɗa, Umar Rijiyar Lemo, yake cewa akwai na Kano, akwai na Katsina, akwai na kaza. Ya faɗi wata magana ma cikin barkwanci. Haka ne, akwai waɗanda irin sallan mu suke, irin ibadan mu suke yi 100%, amma kuma duk da haka sun ce ba a su yadda da wani ƙarin bayani da ya tabbata daga manzo Allah sahaba. Sun ce duk wannan tatsuniya ce. Sun zagi su Imam Malik, su a ganin su kamar su Imam Malik sun zo da wani addini ne daban da ya saba wa addinin da manzo Allah sallallahu alaihi da shi a Qur'ani, wanda kuma wannan zalunci ne. To tsai da sallah, iqamatus sala, dole sai an kalli abubuwa da yawa. Na ɗaya sai an kalli yaran larabcin, wanda kuma ko ka so larabcin nan dai ji aka yi daga wasu, su ma suka ji daga wasu, har ma'alumat ɗin suka iso zuwa gare mu a yanzu, inda gaske mutum ya iya larabcin. Wanda mu a wajen mu alhamdulillah wa naftakhir, mun gode wa Allah tahaddusan bi ni'matillah, abinda aka koyar da mu musamman mu almajiran da muka karanta hadisi, ko duk wani ilimi da ka sani yana da asanid ɗinsa.
Yana da isnadinsa. Hatta lugan nan da kake ji kana gani, malamai duka sun adana asanid ɗin da komai da komai. To sai an kalli lugar, iqamatu shay'i me ake nufi? Duk amsar da ka bayar an riga ka ba da ita, kuma kafin ta shiga kwakwalwarka sai da aka taɓa jiyo ta a wajen wasu, su ma daga wajen wasu, su ma daga wajen wasu. To sannan kuma luga kaɗai ba ta hukunta shari'ar Ubangiji, sai an tsaya an ji mai shari'ar da ya zo da ita yaye aikin da ita, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To ran da kuma ka zauna a kujera ka ce a ni ban yarda da na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, to fa baka yarda da na Allah ba, domin na Allah baya isa sai ka ƙara da naka ko na malaminka. To ka hana manzo Allah sama yi, kai kuma ka zo kana yi. Kuma mu ahli sunna sai mu ƙara gode wa Allah, domin duk lokacin da suka tashi yin bayani wanda a tunaninsu da shi ne za su soki sunna, a lokacin kai da ka ɗan yi karatun takaitacce sai ka ƙara gode wa Allah, ka ga jibi kamar yadda ake cewa wa kafirai annayi ufakuna, su ma sai ka yi tunanin ya ake karkatar da su ga wurin jadda wacce take ta gaskiya. To ita tsaye da sallah a lugha ma dole sai ka buƙaci ƙarin sharhi da bayani akan to sallah dai wani abu ne ma'anawi wanda sai dai a ga amarat ɗinsa. To iqamatuhu huwa madha, dole ka jira a yi maka bayani. Misali iqamatul hadd da iqamatus sala da iqamatul hujja, tsai da hujja, tsai da haddi, tsai da sallah, dukansu ana tsaishe su, ana tsayar da su. To kuma kowanne sai an gaya maka yadda ake tsayarwar sannan ka fahimta ka gane. To babu abin da zai sa ka tsaye da sallar daidai sai ka koma rayuwar manzo Allah da ya zo da shari'ar, ka ga ya tsaye da sallar, to yadda ya tsayar to haka ne. Wallazina wa aqamus salata, kuma suka tsaye da sallah, suka yi ta da dukkan abin da ya zama tilas a yi, da abin da ya lalle a yi shi, da abin da ya kamata a yi shi na gyara sallah, suka kuma ƙauracewa dukkan abin da zai iya ɓata musu sallah, suka yi ta akan lokacinta, kuma suka yi ta dan Allah ba riya a ciki. To su ma wa'annan suna cikin wa'anda suke masu hankali. Kuma tsaye da sallah na sawa mutum kullum ya kwana ba shi da zunubi, kamar da manzala su ke cewa as-salawatul khams wal jum'atu ila juma'a wal jum'ati ila al jum'ati wa ramadana ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idha ijtunibatil kaba'ir. Inda aka nisanci manyan laifuffuka, to tsai da sallah kadai ya isa ya sa a goge maka zunubanka. Kuma tsaye da sallah yana ruguje maka damuwa, domin kakan nemi taimakon Allah da ita sallar, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin ayat suratul Baqara.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Allah ya ce wasta'inu bis sabri was salatu wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan. Wa anfaqu, sannan suka kashe kuɗi, mimma razaqnahum, daga cikin arzikin da muka ba su. Al-infaqu shine asali ƙarar da abu. Asali ƙarar da abu shine al-infaq. Don haka idan abu ya ƙare akan ce nafaqa. Anfaqa sil'atahu, ka gama da ita, ka siyar da ita kenan. Shi yasa Allah subhanahu wataala ke cewa qul law antum tamlikuna
قل لو أنتم تملكون خزائن قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا.
rahmat. Tamliku idan la amsaktum Yawwa. Qul, ka gaya musu, law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi, da a ce mukullan taskokin Ubangiji na a hannunku suke, kuna mallakar su, idan la amsaktum, to wala da kun hana a buɗe, khashiyatal infaq, dan tsoron kada ku karar da abin da yake ciki. Wa kana al insanu katura, mutum yana da ƙwauro, kullum baya son ya bayar gaba ɗaya. To ka khashiyatal infaq, kada ka je ka karar da abin.
Infaqus sil'a shine amfani da abin da kake da shi na kuɗi domin biyan buƙata. To amma da yake buƙatar da ɗan adam ya fi gane ta shine a sai abin da za a sa a baka a ci. To shi yasa yawanci mu idan muka tashi fassara annafaka muke cewa ciyarwa. Amma ciyarwa in shi kadai ake nufi za a ce al-it'am. Shine Allah subhanahu wataala ke cewa falaqtahamal Aqaba.
فلاقتحم العقبة.
Na'am.
وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة.
Hasbu. Ka ji da Allah wani usulubi na Qur'ani. Sai ka ji kullum ko ina aka janyo kamar madana ake tafsirin. Kai da kake cewa ahlaktu malan libada, ahlaktu malan libada, Allah ce to falakta hamal Aqaba. To me yasa mana ba zai bu waccan hanyar da ba ta bullewa ba? Al'aqabatu shine dutse wanda ba shi da saƙon da zaka iya shiga ka fita ta gefensa, shine ake cewa samadun gurin wanda yake a rufe ba ka iya kucewa ta wajen ba. To in kai ka isa ɗan naci ka kutsa ka shiga ta wannan hanyar ka bulle mana. Wa ma adraka mal Aqaba, kai ko ka san me al aqaba? To a addinance aka ce maka al aqaba shine fakka raqaba, kamar yadda yake a kirar Aliyu Kisa'i da wani sa. Fakku raqaba shine mutum yana da bawa, to ya saki bawan ya yanta shi ko baiwa, ya ce tafi ka je saboda Allah. Wannan yin wannan kamar daidai yake da ka zo hanyar da ba yadda za a iya wucewa kai kuma ka samu mafita ka fice. Aw at'ama fi yawmin dhi masghabatin yatiman, ko aw it'amun fi yawmin dhi masghabatin yatiman, ko kuma a yinin da yake akwai yunwa a cikin yinin ka je ka nemo wani yatiman, wani wanda ba shi da uba, za makarabatin wanda yake kusa da kai, aw miskinan ko wani talaka, za matarabatin wanda yake cikin talauci. To kaga it'am ko at'ama ma'ana ciyarwa kenan. Amma infaq sai dai idan karina ta nuna ana nufin ba da abinci kawai. Amma annafaqatu ala zawj ana nufin ɗaukar ɗawainiyar mace. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala a can cikin suratul baqara ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna.
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
To kaga a nan arrizqu ya tattara duk wani abu da ma min sha'anihi zai kare mata mutunci, zai sa mata walwala, zai sa ta ji daɗi, zai sa ta yi tsafta. Amma sai aka ware kisuwa daga cikin umumin nan saboda yawanci mace mai shayarwa tana kashe kaya da yawa, don a nuna maka mai da hankali akan harkar tufafi in mace tana shayarwa. Wa kiswatuhunna, kaga wannan nafaka kenan. Wani ya ce nafaka ya ce kawai ka bata abinci. Hadisi ya tabbata a cikin Imam al-Bukhari ya rawaito shi ta'liqan bi sighatil jazm. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito shi bi sanadin hasan an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Yake cewa inji jaddihi din shine Muawiyata al-Qushairi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran wani ya tambaye shi ya ce ya Rasulullahi, idan mutum yana da mata me haƙƙinta a kansa? Yace an tut'imaha idza ta'imta wa an taksuha idza iktasaita wala tadrib al-wajha wala tuqabbih wala tahjur illa fil bayt. Kaga a nan an tut'imaha idza ta'imta wa an taksuha idza iktasaita, kaga duka nafaka ne. Hatta kayan sallah yana cikin nafaka, hatta magani yana cikin nafaka, hatta kuɗin mota idan ba za ka iya kai ta inda za ta je ba saboda larurar ta ko larurar ka ko larurar ku baki ɗaya ko larurar 'ya'yanku ko larurar da ta shafe ta wacce ta kama ta, to shi ba yana cikin nafaka. Sannan idan za a yi wani aiki na addini ka kawo kuɗinka, shi ma nafaka ne. To nafakan nan wato lafazi ne am, nafaka wajiba za ta iya shiga ciki, kamar zakka ga wanda zai fitar da zakkar abinci yawma hasadihi ko yawma hisadihi, da wanda zai ciyar da matarsa ko ya tufatar da ita ko kuma ya bata kuɗin magani. Kaga wannan nafaka ce ta tilas. Kuma sannan nafaka Ta mustahabbi ita ma ta shiga ciki, kamar wanda zai ba da sadaka ba ta zakka ba. Abin da ake nufi da sadaka shine ka ɗau kuɗi ko abin kuɗi ka bawa wanda yake mabuƙaci. Ita sadaka ana bawa alfuqara'u ne wal masaki. To akwai kuma wanda ba faƙiri ba ne, ba miskini ba ne, amma kuma yana da buƙatar ka bashi. To wannan ana kiransa da suna i'ana ko kuma tabarru. At-tabarru shine donation. Kamar misali, ni da Alaramma a ce mustawanmu ɗaya, mustawanmu na samu ɗaya, to kuma sai ya tashi wata larura tasa, wanda na tabbatar da kafin ya tashi larura sai da ya budgeting, kuma ba fitowa ya nuna cewa yana da buƙatar wani abu. Misali, gida ne zai gyara ko zai gina ko zai aurar da 'ya'yansa ko wani abu makamanci haka. To abin da zan ɗauka in bashi ba sunanta sadaka ba, sunansa tabarru, donation ne. Ba wai na yi dashi ba ne ina so ya zo ya biya ni, a'a, saboda zumuncin da ke tsakaninmu na abota, ko kuma saboda zumuncin dangantaka, ko saboda maƙwabtaka da komai, sai nima in kawo nawa. Shi kuma donation ana iya bawa afrad, mutane daban-daban, kuma ana iya bawa mu'assasat. Kamar yanzu misali, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ai ba talaka bace, duka ta fi mu kuɗi, amma kuma duk da haka idan ta tashi yin larura mu ne muke sa kuɗinmu a ciki mu bayar. Da muke bayarwa donation muke, ba wai sadaka muke ba ta ba, dan ba faƙira bace, ba miskina bace. Shi yasa suna wani abin donation. Idan kuma mun lazimta wa kanmu wannan dues din, mun yi taxing din kanmu, kowa zai bayar, shi ma dai sunansa donation ko contribution, gudunmawa, haka muke cewa da Hausa ko? To bayan nan kuma akwai kyauta, ita ma tana cikin nafaka. Ita kuma kyauta har ma kai ka na ƙasa zaka iya bawa na sama, in kuma kai haka dan Allah da raya soyayyar da ke tsakaninku, ita ba za ta shiga cikin wa anfaqu mimma razaqnahum. A'a, watakila wani bawan Allah ne kaga duk sanda abin alkhairi ya tashi sai ya fi kowa. Watakila wannan taimakon marayun sai ka auna sai ka ga taimakonsa ya fi na kowa yawa, ya ba da miliyoyin kuɗi. Watakila za a yi wani abu na masallaci, ya ba da miliyoyin kuɗi, sai ya burge ka, ka ji daɗi. Kai kuma kana ɗinki, kana ɗinki kwaɗo da linzami, ka tara kuɗinka ka samu wani yadi ko shadda mai kyau, ka saƙa wani abu wanda yake mai ban sha'awa, ka ɗauko saboda ƙaunar da kake masa don Allah, ka ce masa Alhaji ga wannan, ko ka saƙa hula, ko ka je ka siyo hula, ko ka siyo zobe, ko wani abu dai wanda dai ka nuna masa kana jin daɗin wani abu da yake yi. Kaga ka ɗauki min mara zaɗaka Allah kuma ka bashi saboda Allah, to wannan ka shiga cikin wa anfaqu mimma razaqnahu. An fahimta ko? To don haka kada ka taƙaice al'infaq kawai abin da zaka kawo matarka ta ci. Sannan waƙafi ma yana cikin Islamic social financing, kuma yanzu ma ana ta kwaɗaitar da mutane akan wannan. Su ne alternatives ɗinmu da su za mu sake rebuilding ɗin, za mu sake gina tattalin arzikin, musamman a wannan critical economic challenges ɗin da muke ciki, wannan yanayi na rashin tabbas ɗin tattalin arziki. Kama iya cewa recession, duk da wani ƙwararre masani kuma ahli sunna ya ce kada mu dinga gaggawa cewa recession ɗin, mu dinga ba da damar bincike da wani abu, a ce challenges. To challenges, to waƙafi, abin da ake nufi da waƙafi shine wani abu ne mallakakka, naka ne, mallakakka ne, haƙƙinka ne, halaliyarka ne, to sai ka sadaukar da amfaninsa ko izuwa ga wani ko izuwa wasu saboda Allah. Kamar misali, kana da filinka, ka gina masallaci, ka ce a zuwa dinga sallah. To wannan ginin da kai ka bar wa Allah, ba za ka siyar ba, ba za ka bayar kyauta ba, in ka mutu ba za a gada ba. Ka gina gida ka ce a dinga saukar baƙi. In ka ga dama ka ware sifa, ka ce duk wani baƙo da aka san ba shi da halin kama ɗaki da kansa, ko duk wani baƙon malami, ko duk wani baƙon alarama, ko kuma ka bar shi umuman duk wani wanda aka ga ya dace a sauka.
Kuma za ka iya ka yi administrative, wato ka lura da abin da kanka, ko ka naɗa wanda zai lura da shi, ko ka danƙa shi a wajen wata hukuma ko wasu jama'a al'umma. Za ka iya sa musu sharaɗi, za kuma ka iya bar musu ƙofa a buɗe. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke yawan kai mutum aljanna, shine wa anfaqu mimma razaqnahum. Ina fata ana gane ma'anar ayar. To bayan waƙafi akwai hubusi. Da hubusi da waƙafi bambancin su kaɗan. Abin da ake nufi da hubusi shine kana da gona ko kana da wasu itatuwa ko kana da wasu abubuwa mallakarka, ka ci gaba da riƙe abin, amma ka sadaukarwa da Ubangiji subhanahu wata'ala amfanin da za a samu na abu. Kamar misali, ka samu gidaje ka dinga zaunar da mutane a cikin gidajen ba sai sun ba da kuɗin haya ba. To kuma ɗan bambancin su da waƙafi, shi za ka iya bayarwa a dinga karɓar kuɗin haya, amma an karɓi kuɗin hayar a dinga maintaining ɗin gidajen ko kuma a dinga sa su a asusun waɗansu ayyuka na alkhairi. To kaga shi ma wannan al-infaq ne mimma ataka Allah. Wataƙila kuma za ka iya cewa to duk abin da za a samu na gonarka kaza, to a raba shi uku, kaso ɗaya kuɗin duk waɗanda suka isa aure ba a da halin da za a yi musu abubuwa na larurorin aure, a dinga gaya maka za ka dinga yi barbaran iko. Kaga shi ma wannan zai iya abu nan. Kuma sannan infaƙi ɗaya zai iya amsa sunaye da yawa, zai iya zama tabarru'i kuma ya zama sadaka a lokaci ɗaya, zai iya zama waƙafi kuma zai iya zama tabarru'i a lokaci ɗaya. To wannan da Allah ya ce wa anfaqu mimma razaqnahum, suka ciyar daga abin da muka azurta su da shi, duk mai yin haka yana da hankali, kuma za mu ji me sakamakon sa. To abin da kuma yafi komai a cikin infaƙin shine ciyar da abinci, saboda za a iya haƙuri da komai amma ba za a iya haƙura da yunwa ba, domin yunwa yanzu yanzu nan za ta kai mutum ƙasa ta kashe shi. Ita yunwa ba ta san wani wai kai bawan Allah ba ne, kai wani makusancin Allah ne, kawai in ciki ya nema a bashi. Ko ba haka ba ne? Almajirai mu a can yankin mu suna yin wata ba ce iya yunwa ba ta da hankali. Bahaushe ya ce da rubutu ga rakunin kanwa. Wanda ke daji wani ransa ya ɓaci ya ce an wulaƙanta rubutu. To ka gaya min yanzu ka ji yunwa ka sha rubutu za ka warke ni? Amma da ka kawo kunun kanwa ka ɗan sa ka abu. Shi yasa za ka ga an a harkar azumi babu abin da za ka ga kasuwarsa tana ci da kuma bayanin falalarsa irin ciyar da abinci. Dama abu uku ne: numfashi, ba za ka taɓa minti ɗaya baka shaƙi numfashi ba sai ka tagayyara, sai Allah ya sake shi ya zama nasa ne. Kana shaƙarsa ma ba tare da sai ka biya komai ba, kai ba tare da sai ka sha wahala ba, kai ba tare da ka san kana shaƙarsa ba. To ka fi buƙatarsa. Ko wa ashaddu anfasil hayati wa inna wa kullu zi nafasin la muhtajin ila anfasi. Duk wani ɗan adam da ka sani yana da buƙatar ya shaƙi numfashi, ya ja numfashi kuma ya fitar da numfashi. To daga shi kuma sai ruwa. Ruwa amfanin da yake da shi a jikinka yana da yawa, to sai Allah ya kaddara shi kuma wahalarsa ba ta da yawa, ba shi da tsada, yana da sauƙin samu akan abinci. Daga shi kuma sai abinci. To shi kuma abinci shine na uku a abin da kake buƙatar sa daruratan, amma sai Allah ya sa shi yana da 'yan wahalhalu kafin a same shi. Mutum zai yi ma ya kwana ya tashi bai samu abin da zai ci ba. To da haka sai aka kwaɗaitar akan a yawaita ciyarwa. Manzo Allah sallallahu ya ce da Abu Dharr al-Ghifari, afshi salam wa at'ib at-ta'am wa sil al-arham wa qum wa salli bil layli wan nasu niyam tadkhul al-jannata bi salam. Ciyar da abinci yana da matuƙar muhimmanci jama'a, ku dinga ciyarwa. Wallahi inda yadda za ka yi ka samu 'yansu mutane ka zama gatansu bayan Allah, ya zama duk abin da za su ci kai ne, wallahi za ka yanki tikitin aljanna tun a duniya. Musamman kuma mutanen da nan ina sake tallatawa, ina kuma tallatawa, musamman mutanen da ka san suna da ƙaramin ƙarfi kuma sun sadaukar da rayuwarsu wajen yaɗa addinin Allah ko wajen nemo ilimi.
Da tsarin da muke yi a ƙasar Hausa, kowane gida an aka yi abinci sai an ware kwano na masu neman ilimi, almajirai. Da ayin kunkula almajirai sai dai su je su tambayo a basu abincin da aka aji. Amma daga baya da muka koma rayuwar ta koma from hand to mouth, hannu baka hannu ƙwarya, to ya zanto yanzu sai almajiri ya kewaya masu nawa bai samu. Kuma yanayin ya canja, dole mu ma ya kamata mu canja tsarin almajircin, tunda yanzu yanayin ya canja. A da akwai wani abu da ake cewa buƙa a tsangaya. Abin da ake nufi da buƙa ko gidan buƙa shine, idan na fara zuwa ina ƙolo na ina almajiri, na yi sallama a gida, na nemi ko akwai abinci, a ce aje kwananka. Gobe ma na dawo, to kawai yanzu ya zame min sara, da na zo sai in aje kwanona, to wannan ya zama nawa ne, ya kai ma sai ka nemi wani. Ɗaliban ilimi, ku duba ga yadda ake yalwatawa a ɗaliban ilimi da malamai da azumi. Wani ya samu buhun shinkafa 5, wani 10. Kai akwai wanda ma yake cewa shi abincinsa na shekara ma gaba ɗaya da azumi yake haɗa shi. Don Allah alkhairi bai cin masa ba. Wataƙila yana da mata 2 ko 3 ko mace ɗaya da 'ya'ya 5, 6, 7, 10. Albashinsa wataƙila 100,000 ne ko 150. A shi yake rayuwa, a shi iyayensa suke buƙatar taimako, a shi 'yan uwansa, a shi almajiransa suke buƙatar wani abu. Ga abun hawa, ga waye. Za ka samu wani mai alkhairi ya bashi shinkafa buhu 3, 4, 5, shi kuma ya adana ta, sai aka ɗauke masa wannan tunanin da damuwar sai ya sai shinkafa, sai ya sai taliya bayan lokaci. Kai kana jin a karamcin Ubangiji ba zai iya bada aljanna ga wanda ya taimaka wannan bawan Allah? Kai wasu saboda himma ma za ga hadda sukari, saboda an san kai wasu masu imanin ma hadda madara, haka za ka ga ana ta yi. To da haka it'am ɗin nan yana shiga cikin wannan abun sosai da gaske. Biya wa mutane kuɗin makaranta, almajiran da suke karatu, akwai wanda kuɗin makarantarsa 100,000, wani 200,000, wani sama da haka. Taimaka musu su biya bil na NEPA, shi ma yana cikin infaki. Taimaka musu sai ababen hawa don sauƙaƙe musu al'amura na rayuwa. Kana da wani malami yana koyar da 'ya'yanka, kana da alaramma yana zuwa yana yin karatu, alaramma ya ce zan kashe masa kasuwa, ya ce yana da arziki. To watakila ka ga motarsa tana ta hayaƙi, tana ta hayaƙi, tana ta hayaƙi, ka ce kai wannan bawan Allah bari in taimake shi. Watakila larurarsa ba ta wuce miliyan 3 ko 4 ko 5 ba, kila a cikin dukiya Allah ma za ka iya bashi, kuma yana da haƙƙi a cikinta. To amma yanzu abin da muka koma shine, yanzu da kaga alaramma ya canja mota, ko kaga malam mai tafsiri kan ta damun alaramma, ce ka ai malaman nan su ne da gari, wallahi su ne da duniya. Ma'ana ka sauke wa kanka nauyin kai kuma lura da al'abin da ya shafi al'amarin suke. A'a, sai musu mota ta shiga daji da kiran mutane zuwa ga addinin Allah da faɗakarwa da sauransu. To wallazina wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan. A wayannan abubuwan da muka faɗa akwai abin da a cikin sirri ya kamata ka bayar, akwai abin da kuma ya kamata ka bayyana wa duniya, duniya ta gani. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan wa yadra'una bil hasanati sayyi'a. Abu na ƙarshe na tara a cikin wayannan sifofin na mutane masu hankali sune wayanda yadra'una. Asalin addar'u shine addaf'u, amma abin da ake nufi shine izala, kawar da. A nan kana da asayya, wani aiki da kai ko saboda son zuciya ko saboda kuskure ko saboda jahilci, sai kai wa Allah ba daidai ba, to sai kai farga, ya za ka yi ka goge wannan asayya ɗin, sai ka ɗauko alhasana, sai zama wannan alba'u ɗin lil'iwa. Kuma idan ba'un za ta yi nuni zuwa ga iwar musanyi, to galibi wanda aka yi musanye da shi shine yake zuwa a farko, wanda kuma aka musanya yake zuwa a na biyu. Misali, tufafi, dirhami, wanne ka karɓa wanne ka bayar? Misali, idan dirhami ka bayar sai ka karɓi tufafi, to sai ka ce ishtaraitu athauba bi dirham. Kaga ba'un ɗinnan tadullu ala al-iwad, an canja maka, ka ba da wannan ka karɓi wannan, kaga athawb din shi ka karɓa kenan. To wa yadra'una Bil hasanati, sun zo da kyakkyawan aiki sun ba da shi. Me suka bayar da shi a yi musu wannan asayya din a goge musu ita, kamar sun siyi wannan, sun fanshi wannan uqubar ta mummunan aiki ta hanyar aikata kyakkyawan aiki. Wannan kuma kamar yadda muka karanta a ramma ya ja mana a wurare daban-daban, wa aqimis salata tarafayn nahari wa zulafan min al innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Wannan kuma alƙawari ne na Ubangiji, muddin ka aikata kyakkyawan aiki, to wannan kyakkyawan aikin bayan lada a wajen Allah kuma sai ya zama wani harsashi da za a seta wani mummunan aikin ka a bindige shi da shi. Wannan alkhairin kyawawan ayyuka ke. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya wa Abu Dharr al-Ghifari, kamar da yake cikin Musnad al-Imam Ahmad, ya zo a cikin Sunan Tirmidhi da Mustadrak al-Hakim bi sanadin sahih. Manzo Allah sallallahu yake cewa wa atbi'i sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Kai maza maza idan kai mummunan aiki ka biyo shi da kyakkyawan aiki, sai wannan kyakkyawan aikin ya goge maka wancan mummunan aikin. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, kuma ka zauna da mutane da kyakkyawar ɗabi'a. To Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa to wayannan wa yadra'una bil hasanati sayyi'a ulaika, wayannan masu wannan ɗabi'ar lahum uqubad dar, su ne suke da kyakkyawan gida ko kyakkyawar makoma. Menene gidan? Shine jannatu adnin, aljanna ce ta zama, aljannatai ne na zama, yadkhuluna, za su shiga cikin aljannatan. Wa man salaha min aba'ihim, wanda duk ya zama nagari a cikin iyayensu, shi ma ya sifantu da wa'annan sifofin. Wa azwajihim, da wa'anda da matayensu in maza ne, in kuma maza in mata ne da mazajensu. Wa zurriyatihim, sannan kuma da 'ya'yansu da jikokinsu, duk wanda ya bi wannan tafarkin to shi ma zai samu wannan 19 ta arzikin. Idan sun shiga aljanna, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, sannan mala'iku ta kowace ƙofa za su dinga shigowa su ne musu barka, suna cewa salamun alaikum bima sabartum, salamun alaikum bima sabartum. Amincin Allah ya tabbata a gare ku saboda haƙurin da kuka yi a rayuwar duniya, kuka jure, kuka jure har kuka mutu, har kuka zo kuka samu Ubangijinku. Allah ya ce fa ni'ma uqubad dar, madalla da kyakkyawan sakamako na gidan aljanna wanda za a ba wa'annan bayin wanda suka yi haƙuri, suka jure kuma suka bi Ubangiji subhanahu ta'ala. To a nan za mu dakata saboda lokaci ya cin mana. Da fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau 21 ga watan Ramadan 1446, ga rahoton da muka samu na tallafin da ake tarawa a gidauniyar marayu daga gidan Igwai.
Gidan Igwai.
Gidan Igwai. Ta daga gidan Igwai, wasu mata sun ba da taimako ga gidauniyar marayu ta naira 10,000 da kuma 'yan kunne na ɗiya mata marayu huɗu. Wani bawan Allah ya ba da taimako ga gidauniyar marayu naira 3,000. Sannan zagayen da 'yan agaji suka yi a jiya 20 ga watan Ramadan, jiya Alhamis, a harabar Savannah Bank da kuma unguwar Rogo, an samu naira 7,100. Sannan wani bawan Allah shi ma ya ba da naira 2,000 a bayar gudunmawa a gidauniyar marayu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa kowa da alkhairi, wanda duk ya bayar Allah ya mayar masa, ya ninninka masa. Allah kuma subhanahu wata'ala ya biya mana buƙatunmu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil.